Gwamnatin jihar Zamfara ta aike da ƙaƙƙarfar tawaga domin yin gaisuwar ta'aziyya ga al'ummar ƙauyen Gada da iyalan uban ƙasar ƙauyen da kuma iyalan mutane huɗu da suka rasa rayukansu sakamakon farmakin 'yan ta'adda kwana-kwanan nan. Idan dai za a iya tunawa, a ranar Talatan makon da ta gabata ne da misalin ƙarfe 1 wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba suka kai farmaki a ƙauyen, inda suka kashe uban ƙasar garin, suka kuma kashe waɗansu mutane huɗu, yayin da suka sanya ma gidaje wuta. Yayin da yake gaisuwar ta'aziyya, gwamnan jihar Zamfara, wanda mataimakin shugaban majalisar dokoki na jihar Zamfara ya wakilta, Musa Bawa, ya yi Allah wade da wannan aika aikar, ya kuma yi addu'a da Allah Maɗaukakin Sarki ya yafewa waɗanda suka rasa rayukansu kurakuransu, ya kuma baiwa iyalansu haƙurin jure wannan rashin. Yayin da take gabatar da tallafin kuɗi, kwamishiniyar kula da ma'aikatar jin ƙai ta jihar Zamfara, Hajiya Fa'iqa Ahmad, ta ce domin ƙarfafawa iyalan waɗanda suka rasa rayukansu a wannan gari, Gwamna Bello Muhammad ya ba su tallafin naira miliyan 6, tana mai cewa iyalan marigayi uban ƙasa za su amfana da naira miliyan 2 da buhu 20 na shinkafa, yayin da kowanne daga cikin iyalan mutane huɗu da suka rasa rayukansu za su amfana da naira miliyan 1 ɗaya da buhun shinkafa biyar biyar kowannensu.
Mun kuma taho da tallafi wanda mai girma gwamna ya bayar a ba su. Mun san wannan tallafin dai ba zai rage komai ba, domin babu abin da za a kwatanta da rai. Amma dai muna fata ya rage musu raɗaɗin wannan halin da suke ciki.
A jawabinsa na godiya, Mai Martaba Sarkin Bungudu da kuma 'ya'yan uban ƙasa sun yi godiya ga gwamnatin jihar Zamfara da wannan karamci da kuma gaisuwar ta'aziyya.
Girma gwamna, mun gode. Wannan gari namu na Gada, a taimake mu, a kawo mana matakan tsaro, a mana addu'a Allah ya tsare mu.
A taimaka a yi masu police station ta 'yan sanda.
Muna neman taimako saboda duk sun ƙone mana abinci.
Wannan farmaki dai wanda ya kwashe awoyi guda 4 ya yi sanadiyar ƙone ɗakuna guda tara da kuma ɗakunan bahaya guda biyu da ɗakin girki guda biyu. Haka kuma ya yi sanadiyar ƙone dukkanin kayan ɗakin matan marigayi uban ƙasa su huɗu da kuma sama da buhun waken soya 300 da buhu 150 na gero da na dawa kowanne. Zara'u Musa, labarun NTA.